Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Sayyida Sadiya Haruna. Ina wa kowa barka da warhaka, sannan ina wa kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa yana lafiya. Ina kwanciya yau ɗin nan bayan la'asar kawai sai na ji aka buga min gate ina. Ina buɗewa sai na ga wani yaro ne ya kawo min sako, mijin ke ce a baki. Ina buɗe leda na gan nama, na ce, "Kai baby, inda ina tunanin yau ba zan yi girki ba, yau ni zaka jaza aiki." Na ce, "Anyway, babu komai." Kun san idan kana son mutum, abin da ma irin, how will I put it, idan kana son mutum, abin da kana tunanin ma ba za ka iya kai ba, a kansa za ka yi. Soyayya is not easy. Da idan aka ce mu in yi wannan abun ba zan taɓa yi ba, amma saboda irin son da nake wa mijina, I must do it with my full chest, no going back. I'm enjoying doing it. So gashi nan na zo ina sha wai wani wai energy drink ne ko menene, oho, ni dai kawai daɗi yake min ina sha. Na zo na tafasa naman, na kira shi na ce, "Baby, idan za ka dinga siyan abu, ka dinga siyan abu kaɗan. Me yasa kai baka iya siyan abu kaɗan ba?" Ya ni haka nake. Wani ce, "To shi kenan. Na san yadda zan yi da naman." Sai na tafasa naman kamar da kuka kalle shi a nan da yana kan tafasuwa. Sai na zo na ɗauka tukunya na, a'a sorry, nan dai har yanzu dai naman yana kan nuna. Sai na zo na ɗauka tukunya na, na ce bari in yi jollof rice. Nama yana kan nuna, sai bari ɗan ɗaura jollof rice a gefe. So na ɗauka tukunya na, sai na ɗauka, sai na zuba mai. Bayan na zuba mai, mai ɗina ya zafi, sai na zo na ɗauka albasa na zuba. Bayan na zuba albasa, to I'm not perfect in girki yo. Kawai ni ina girki according to yanda rai nake so. Amma yanzu da na yi aure ina girki according to yanda mijina yake so. Saboda mijina baya son mai da yawa a girki, sannan kuma baya son atargu da yawa a girki. Shi yasa nake lallaɓa shi. Kamar yadda kuka kalla, kayan miyan babu yawa, abin da ya fi yawa a nan shine albasa. Atargu na sa daidai. Kun ga naman na riga da na gama tafasa shi, sai na ce bari in ɗiba daidai wanda za mu ci na yau na yamma kenan. Sauran kuma sai in aje shi a gefe in soya. Sai na zo na ɗauka dai ina ga kayan miya na dai. Sai wannan ruwan naman ne sai na ɗauka sai na zuba a cikin das jollof ɗin shinkafan da zan yi. Like I was saying, sai na ɗauka ruwan naman na zuba. Wannan ga shinkafa na, ban tafasa shi ba, wanke shi ne mai kyau na zuba. Ina da different method yanda nake jollof rice, to this is one of them. Wannan kuma nama na ne wanda za mu ci, na ɗiba sauran kuma da ya rage zan soya su in ajiye. Irin ko ɗan yunwan daren nan mutum zai ɗan ɗauka, ko kana ɗan hira da mijinka ka dinga ɗauka kana ci, eh mana. Kamar da na gaya muku, mijina baya son atargu sannan baya son mai da yawa a girki. Sai na zo na ce to ni naman nan na san yadda zan sarrafa shi yanda zai so naman. Na ɗauka naman sai na ɗan sa mishi mai kaɗan, na sa mishi garlic, ginger. Na zo na ɗauka atargu guda ɗaya kawai na jajjaga, sai na zuba nama a ciki. Bayan na zuba nama a ciki na garwaya, na garwaya, sai na rufe. Ina son ruwan jikin naman ya ɗan tsotse. Idan ya tsotse sai in saukar. Irin shi dai ba pepper meat ba, shi dai ba pepper soup ba dai, gashi nan dai ga kamar shi. Kamar yadda na gaya muku, ni ban iya girki ba. I'm not perfect in cooking, but I'm trying my possible best. Wannan jollof ɗin nan ya mugun bani mamaki saboda to be honest yayi daɗi. In daɗi ne. Wannan zaƙin ruwan naman nan duk ya bi jikinsa ta ko'ina. Nan gurin kuma ga nama na ya bani abin da nake so, sai na ɗiba sai na sa shi a cikin wannan kwanon. Sai na ɗauka wannan food flask ne ake ce mishi ko food warmer ne ko menene dai, ina bala'in son shi duk a cikin kuloli na saboda yana riƙe zafi yanda ba kwa tsammani. Ina son shi, ina son shi sosai. Nan da na zo na gama abubuwan da nake yi, na zo na ɗauka abincin sai na kai, sai na ji Best Choice yana horn da motar, sai na gan shi da wasu baki da cousin sisters shi. Sai na buɗe musu ƙofa. Bayan na buɗe musu ƙofa suka shiga, sai na ɗauka wannan cincin da ruwa da ɗan drinks ɗin nan sai na kai wa bakin. Da na kai wa bakin na gama, sai na ce to bari in shiga wanka. Best Choice kuma yana falo. Na zo na ɗauka black soap ɗinmu daga Queen Sadi Skincare da scrub ɗinmu da kuma shower bath ɗinmu, na yi wanka as usual. Bayan na gama wanka na zo na ɗauka wannan sabulun kanamfarin, yana da kyau sosai. Ina mugun ji da wannan sabulun kanamfarin nan, mu muke siyarwa duk kayayyakin nan a Queen Sadi Skincare. Na zo na ɗauka brush ina da maclean ina da mouthwash ina na goge bakina. Na zo na fita a nan na ɗauka Queen Sadi body cream ɗina na shafa a jikina. Na zo na ɗauka facial cream ɗina shi ma na shafa a fuska na. Na ɗauka Humra na daga Yar Umma Collection. To be honest, umran nan ya burge ni. Zo na ɗauka wannan turaren. Duk mutumin da ya san darajar turare ya san wannan turaren da yake hannuna ba na yaro ba ne. Na zo na ɗauka wannan kuma na ƙara sa. Gashi nan na yi wanka na, na sa night wear ɗina. To zan yi sallah, sai na ɗauka wannan hijabi na, na saka, na zo na yi sallan isha. Dama ina girki, mangrove yayi, na yi mangrove. To bayan na gama girki, na fasha wanka, na zo na yi sallan isha ɗina. Bayan na yi sallan isha ɗina, Best Choice yana nan da baki a falo suna hira. Bayan na gama, na je na same su, muka yi magana, muka yi magana dai, muka yi hira, aka yi wasa da dariya, aka yi hotuna. Sai na zo nake zolayan Best Choice, irin ina mashi magana. Na ce, "Me yasa na ga yau ranka a ɓace?" Ya ce ran shi ba a ɓace ba. Na ce, "Allah?" Ya ce, "Eh." Sai ya zo ya ɗauka wani tissue, ya zo yana rubutu. Abin da yake rubuta wai ya rubuta wai, "Dear Best Choice, will you marry me?" Na ce, "Wani irin will you marry me?" Na ce, "Don't worry, my love, in my next life you will be my one and only husband, insha Allah."